To fa a yanzu dai ƙungiyoyin 'yan tawaye guda biyu a jamhuriyar Nijar, da ɓangaren su Mahmud Salah, shugaban ƙungiyar 'yan tawayen su Idrisa Madaki, da Idrisa Ag Bula, shugaban 'yan tawaye wanda tsoho ne ɗan shekaru 67 a duniya, ya jima yana harkar tawaye, yana kashe al'umma cikin ƙasar Nijar, amma lokacin mulkin Bazoum Mohammed ya jawo shi har fadar shugaban ƙasa, kuma ya ba shi muƙamin minista. Bayan an ma Bazoum juyin mulki, Risa Ag Bula ya tsere daga ƙasar Nijar, inda ya kafa ƙungiyar tawaye mai suna CRR, inda bayan ya kafa wannan ƙungiyar tawayen, 'yan uwan shi Buzaye sun ce ba sa goyon bayan shi, saboda sun fahimci cewa shi kullum idan ya kaga yana zaman lafiya to an biya buƙatun shi, amma da zarar ya rasa wannan buƙatun nashi zai ce zai ɗauki mataki da sunan kafa ƙungiyar ta'addanci. To shine yanzu suka yi haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyar shi ta tawaye da ƙungiyar su Mahmud Salah, shugaban ƙungiyar tawayen su Idrisa Madaki. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin ya dace a ce gwamnatin CNSP ta ba shi muƙami domin ya ajiye wannan makamai, ko kuma kuna ganin a yi amfani da ƙarfi wajen kawo ƙarshen shi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Masu goyon bayan a yi amfani da ƙarfi wajen kawo ƙarshen ƙungiyar shi, ku rubuta mana lamba 1. Masu goyon bayan a kirawo shi a bashi minista domin ya ajiye makamai a samu zaman lafiya a Nijar, ku rubuta mana lamba 2.